'Yan sanda a Kano sun gargaɗi masu shirin yin zanga-zanga kan hukuncin kotu. An ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugabancin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da matan aure a Zamfara. Mayaƙan Houthi sun ƙwace wani jirgin ruwa mai alaƙa da Isra'ila a teku.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ba za ta raga masu neman tayar da tarzoma a jihar kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hussaini Muhammad Gumel ya gargaɗi masu neman shirya zanga-zanga ko tattakin a jihar kan hukuncin kotun, da cewa duk wanda rundunar ta samu yana karya doka a jihar zai yaba wa aya zaƙi. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce gargaɗin yana da muhimmanci saboda rahotannin da suka samu kan yadda magoya bayan wata jam'iyyar ke amfani da wasu hanyoyin fage wajen kiran jama'a da su fito kan titunan Kano domin zanga-zangar nuna rashin gamsuwa da hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar. A ranar Juma'a 17 ga watan ne kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta ƙara ƙwace kujerar gwamnan Kano daga hannun Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bisa hujjar rashin kasancewarsa ɗan jam'iyyar kafin zaɓen da ya kai shi kan kujerar. Hukuncin kotun da Abba ya ɗaukaka ƙara zuwa gare ta ya jawo cece-kuce kamar wanda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar, wadda ta fara ƙwace kujerar Abba a watan Satumba, ta bawa babban abokin hamayyarsa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. An ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo har na tsawon wata guda ranar Lahadi, kafin babban zaɓen da ke tafe cikin watan Disamba. 'Yan takara 26, ciki har da shugaba mai ci Felix Tshisekedi, ke fafatawa a neman shugabancin ƙasar, daidai lokacin da gabashin ƙasar ke fama da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kimanin masu kaɗa ƙuri'a miliyan 44 ne suka yi rijista daga cikin al'ummar ƙasar kusan miliyan 100 da za su zaɓi shugaban ƙasar a ranar 20 ga watan Disamba. Za su kuma zaɓi tsakanin 'yan majalisar dokoki da shugabannin ƙananan hukumomi a ƙasar mai ɗumbin albarkatun ƙasa, amma rikice-rikice da cin hanci da rashawa ya yi mata katutu. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Ruwan Ɗoruwa da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda suka kashe sanda tare da garkuwa da mutane 13. Mazauna yankin sun ce 'yan ta'addan sun sace mutane 13 da suka ƙunshi mata shida da maza biyar da kuma ƙananan yara biyu yayin harin na jiya Lahadi da suka ɗauki sama da sa'o'i 2 suna yi. A cewar wani shugaban al'ummar yankin da ya nemi a sakaye sunansa, 'yan ta'addan sun isa ƙauyen ne da misalin ƙarfe 1 na dare, inda suka yi wa ƙauyen ƙawanya tare da harbin kan mai uwa da wabi. Jami'in ya ce akasarin matan da aka yi garkuwa da su matan aure ne. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yaman sun ƙwace wani jirgin ruwan dakon kaya da ke da alaƙa da Isra'ila kan teku ranar Lahadi, tare da garkuwa da ma'aikatan da ke cikin jirgin. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa za ta ci gaba da kai hare-haren kan jiragen ruwan mallakin Isra'ila ko waɗanda ke da alaƙa kai tsaye da ƙasar har sai ta dakatar da farmakin da take kaiwa yankin zirin Gaza.
Cikin wata sanarwar ofishin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da harin da mayaƙan Houthi suka kai kan jirgin Galaxy mai ɗauke da tutar ƙasar Bahamas, wanda ke da alaƙa da wani attajirin Isra'ila. Isra'ila na kallon wannan sabon lamari na Houthi a matsayin wani ɓangare na hannun Iran a ciki, tun daga hari na ranar 7 ga watan Oktoba zuwa rokoki da Hezbollah ke cillawa zuwa Isra'ila. Sai dai Iran ta musanta cewa tana da hannu a ƙwace jirgin ruwan dakon kayan na baya-bayan nan, duk da cewa hakan ba zai sauya ra'ayin Isra'ila ba. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa muni lafiya.